ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Akhdari, wallafar babban malami Abdulrahman Al-Akhdari rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 18 a cikin wannan littafi. Idan ba ku manta ba, muna cikin babu sujudi sahw, inda za mu tashi daidai gabar da malam ke cewa: ومن سمع ذكر محمد صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فصلى عليه فلا شيء عليه، سواء كان ساهيا أو عامدا أو قائما أو جالسا. Malam ya ce, ومن سمع, duk mutumin da ya ji, ذكر محمد صلى الله عليه وسلم, wanda ya ji an ambaci suna Annabi, tsira da aminci Allah ya ƙara tabbatuwa a gare shi, وهو في الصلاة, mutum yana cikin sallah, فصلى عليه, sai mutum ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, فلا شيء عليه, to babu komai akan mutumin. Asali idan mutum ya ji suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin da shari'a ta karantar da kai shine kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ya tabbata cikin hadisi wanda yake sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mai rowa shine wanda aka ambaci sunana a wajen shi kuma bai sa mini salati ba. Wannan yana daga cikin masu rowa. Kamar yadda a wani hadisin ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa lokacin da ya zo hawan mimbari aka ji ya ce amin sau uku. Da aka tambaye shi dalilin da ya sa yi wannan, ya gai cewa yana daga cikin abin da ya sa ya ce amin, mala'ika Jibrila ya ce mishi, mutum ya taɓe, ya yi hasara wanda ya ji an ambaci sunanka kuma bai maka salati ba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaga sai Annabi ya ce amin. To wannan kaga duk yana kwaɗaitarwa da musulmi ya dinga yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Bal wannan umarni ne daga Allah a cikin Qur'ani: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. To yanzu abin da malam yake so ya ce shi ne, shin wannan hukuncin sai ga ka kana sallah, me hukuncin kai ma Annabi salati sallallahu alaihi wasallam idan ka ji an ambaci sunan shi a cikin sallah? To sai malam ya ce, duk wanda ya ji an ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallama وهو في الصلاة, mutum yana cikin sallah, فصلى عليه, sai ma Annabi salati, فلا شيء عليه, babu komai akan mutum, ba kai laifi ba, sannan babu kabli a kanka, kuma babu wata ba'adi a kanka. Tana iya yiwuwa wani ya ce, to wani lokaci ne babu komai a kanka? Idan ka yi a cikin mantuwa ko har da gangan? Malam ya ce sawa'un, daidai ne, Kana sahiyan, a cikin mantuwa kai, aw amidan, da gangan kai, aw qa'iman, kana tsaye kai, aw jalisan, ko kana zaune. Wannan duk idan kai babu laifi gare ka. Abul Walid Albaji rahimahullah a cikin Al-Muntaka sharhin Muwatta yake cewa sai dai idan mutum za yi sai a asirce. Mutum idan za yi wannan za yi ne a asirce. Idan ka ji an kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallama kana sallah, ko a ina ne, a tsaye ne, a zaune, kana tuna ko da mantuwa kai, za ka yi ma Annabi salati. Sai dai abin da aka yi so ko abin da yake daidai shine ka yi shi a asirce. Abul Walid ya ce yin shi a asirce din shine abin da ya kamata mutum yi. Malai ci gaba da cewa wa man qara'a suratayn fa akthara fi rak'atin wahidatin, duk wanda ya karanta sura ɗaya ko abin da yake sura ɗaya, man qara'a suratayn, wanda ya karanta sura biyu, fa akthara, ko abin da ya wuce sura biyu, ka karanta sura uku misali, aw kharaja min suratin ila suratin, ko kana karatu a cikin wata sura sai ka bar wannan sura ka koma wata sura, kana Bakara sai ka koma Yasin. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Akwai makamanciyar irin wannan aina a Yasin, sai kawai aka ji ka tsallake ka koma Yasin. Malam ya ce aw raka'a, ko mutum yayi ruku'i qabla tamami sura, kafin ya cike sura, ya ɗauko sura karatu tiriyan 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 ya ka daidai wani wuri kawai sai ya yi ruku'i. Malam ya ce fala shay'a alaihi fi jami'i zalika, babu laihi akan mutum cikin duk waɗannan ababen gaba ɗaya. Abu na farko, karanta sura biyu. Abdullahi bin Mas'ud yana ba da labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hada bainan nazair, surori masu kama da juna, Annabi yana karanta su a raka'a ɗaya. Kamar misali ya karanta Wan Najmi da Suratul Rahman a cikin raka'a ɗaya. Wanda wannan hadisi ne tabbatacce, ya wuce gare mu a cikin karatun Sifatu Salatin Nabi idan ba ku manta ba. Haka Huzaifatu bin Yaman ya ba da labarin cewa a cikin sallar dare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta Suratul Baqara, sannan ya tsallaka ya karanta Nisa, sannan ya dawo ya karanta Ali Imran. Kaga nan sura uku kenan, nan surori guda uku kenan. Sannan yana daga cikin abin da ke ƙara nuna halaccin haka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin da muka karanta a Umda idan ba ku manta ba, kissar wannan sahabin wanda ya kasance duk sallah in ya gama karatu sai ya ɗora karatun Suratul Ikhlas, sai ya ƙara karatun Suratul Ikhlas. Kaga Annabi ya ji wannan kuma fa aqarrahu alai, Annabi ya tabbatar da shi akai, wanda wannan kaga shi ma qara'a suratain. Sannan a cikin witiri akwai hadisi wanda ya kai martaba ta hasan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karanta qul huwa Allahu ahad da qul a'udhu birabbin nas da qul a'udhu birabbil falaq a raka'a ɗaya a cikin raka'a ta witiri. Dan haka wannan duk suna nuna cewa wa man qara'a suratayn fa akthara fi raka'atin wahida anna la shay'a alayhi. Abdullahi bin Umar, al-Imam Malik ya rawaito daga gare shi da isnadin shi, ma'ana daga Nafi' daga Ibn Umar, cewa ya kasance a raka'o'i huɗu gaba ɗaya, kowace sura, kowace raka'a yakan karanta Fatiha ya ɗora mata sura, sannan kuma yakan haɗa sama da sura ɗaya a cikin raka'a guda. To wannan duka yana nuna cewa wannan maganar da malam yayi tabbatacciya ce, ta gudana ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sahabbai sun yi, ya samu labari bai inkari ba, kuma sahabbai sun yi aiki da wannan koda a bayan shi. Da malam ya ce aw kharaja min suratin ila Suratin, ko mutum ya yi ta karatun wata sura zuwa wata sura. Wannan ba a son ka yi shi da gangan. Kamar da gangan kana karatu kawai sai ka saki sura ka kama wata sura. Amma idan wata haja, wata buƙata ta sa ka yi haka, misali ka ja, ka ja sai ka ji ta gagara, a baya an rasa mai tada ka, ka so ka karanta ayoyin da ke bayan wannan kuma ta gagara, sai ka saki surar gaba ɗaya ka kamo wata sura. To a irin wannan halin baka da laifi. Ko kuma misali in ka ji ta gagara gaba ɗaya kawai sai ka yi ruku'i. Aw raka'a qabla tamami sura, ko mutum ya yi ruku'i kahin sura ta kammala. Kamar ya ɗauko misali, ya ɗauko suratu Ali Imran misali, ya karanta shahi ɗaya, shahi biyu, shahi uku, kawai sai ya ruku'i, kaga sura ba ta cika ba. To wannan shi ma baya da laifi. Tare da cewa abin da sunnar Annabi da ya gudana a kai sallallahu alaihi wasallam, ko ya yi gudana a kai, shine in ya ɗauko sura yakan kai ta ƙarshe. Amma wani lokaci akan samu me? Akan samu yakan karanta sura, idan ya karanta sura sai ya raba ta biyu, kamar yadda a sallan magriba cikin Al'araf ya raba ta biyu. Wannan ya saba faruwa a cikin waɗansu daga cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kamar abin da ya faru lokacin da yake karanta Suratul Mu'minun, wanda tari ya kama shi lokacin da ya kawo labarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko labarin Annabi Musa, sai ya ruku'i. To kaga wannan duka bai kammala ba sura. Amma Ibn al-Qayyim yake cewa abin da a shiriyar Annabi a asali, in ya ɗauko sura alaihi salatu wassalam sai ya kammala ta, sannan sai ya ruku'i. Malai ce fala shay'a alaihi fi jami'i dhalik, babu laifi ga mutum a cikin duk waɗannan ababe. Sai malai ce wa man ashara fi salatihi bi yadihi aw ra'sihi fala shay'a alaihi. Wa man ashara, wanda yayi nuni, fi salatihi, a cikin sallar shi, bi yadihi, da hannun shi. Kamar misali yayi ma mamu ishara cewa su zauna ko su taso. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya tabbata a Bukhari wa gairi, ya yi sallah da sahabbai baya da lahiya yana zaune, suka yi sallah a tsaye, fa ashara ilaihim an ijlisu, sai ya musu ishara da hannu cewa me? Su zauna. Sannan kuma ya tabbata hadisi sahihi, Annabi ya kasance da aka yi mai sallama yakan yi ishara da hannu ya mai da sallama a lokacin da yake cikin sallah. Wannan na biyu, wannan na biyu kenan. Duk dalilai ne da ke nuna cewa idan buƙata ta sa kai ishara, kamar kana sallah wani sai ya zo, ina abu kaza misali, sai ka nuna mai da hannu. Mun fahimta? Ko kuma abin da ya kama da haka, kamar misali ka nuna wani cewa ya baya ko ya shigo ko abin da ya kama da wannan ne. Aw ra'sihi, ko da kai, kamar misali mutum ya gyada, ya motsa kanshi, ya gyada kanshi, ko abin da ya kama da haka. Wannan fala shay'a alaihi, babu komai akan mutum, ba za a ce sai yayi qabli ba ko kuma sai yayi ba'di. Mala ya ce wa man karrara al-fatihata, wanda duk ya maimaita karatun Fatiha sahiyan, cikin mantuwa, sajada ba'da salam, zai yi sujada bayan sallama. Fatiha karatun da menene? Farilla ne. To sai mala ya ce idan ka maimaita Fatiha a matsayinta na farilla a cikin mantuwa, to sajada ba'da salam, za ka yi sujada bayan sallama. Sai ya ce wa in kana amidan, idan mutum ya yi wannan da gangan, fa zahir, to magana mafi bayyana daga cikin maganganun da malamai suka yi, albutlan, sallar mutum ta rushe. Wannan kenan kaga malam yana nuhin misali kawai ka karanta Fatiha, kawai sai ka sake maimaita ta. Za a tambaye ka me yasa ka maimaita ta? Wani zai ce a ya ji da ya karanta ta a karon farko bai yi khushu'i ba. Ko misali ya ce Ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cikin sallah mutum zai karanta abin da ya sauka cikin Qur'ani, kamar yadda Qur'ani ma ya ce faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. To na karanta Fatiha a karon farko, na sauke farilla. A karo na biyu kuma na sake maimaita ta a madadin surar da ake karantawa bayan Fatiha. To wannan sai mu ce bai gudana ba la aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai gudana ba aikin as-sahaba. Mun fahimta? To amma me hukuncin sallar? Sai ma ya ce az-zahirul butlan, abin da yake zahiri sallar ta ɓaci. Wannan maganar da malai, maganganun da zai yi daga baya, in ka karanta su da kyau za ga shi da kanshi bayan ya tabbatar da cewa sallar ta lalace, to kuma a gaba akwai maganganun da zai zo yi wanda zai nuna maganar tashi akwai abin dubi a ciki. Sannan abin da yake al-mu'tamad hatta a mazhabin Malikiya, kamar yadda al-Kharshi ko kace al-Kharashi a cikin sharhin Mukhtasar Khalil da ya kawo wannan mas'ala, ya ce abin da yake zahiri shine sallar ba ta lalace ba. Da mutum zai maimaita Fatiha ba za a ce sallar shi ba ta ainihin ta lalace. Kuma malamai da dama akan wannan suke, suka ce sai dai abin da mutum ya yi makaruhi ne. Malai ya ce wa man tazakkara surata, wanda ya tuno da karatun sura, ba'da hina'ihi, bayan mutum ya sunkuya ya karkata, ila ruku'i, zuwa ga yin ruku'i, fala yarji ilaiha, kada ya ce zai dawo ma sura. Ka duka za ka je kai ruku'i, sai ka tuno da shi Fatiha kaɗai kai, to ba za a ce ka dawo ba ka kawo Fatiha, a ka ci gaba da ka kawo sura ne ba, za a ce dai ka ci gaba da sallar ka. Shi yasa ma da ya ce fala yarji ilaiha, kada ya dawo ma sura ne. To kaga idan aka ce ya dawo, suran nan da zai zuwa ya mice ce sunna ce, bayan ya riga ya fara cakuduwa da farilla, shi za a ce ci gaba, kada ya ce sai ya dawo ya kawo wannan sura ne. Malai ya ce wa man tazakkara sirra, duk wanda ya tuno da bayyana ɓoye karatu, awil jahar, ko ya tunanyo da bayyana karatu, qabla ruku'i, kahin ruku'i, a'ada alqira'a, to ya maimaita ya sake karatu. Mutum ne yana sallah sai ya tunanyo da ɓoye karatu ya kamata ya yi, shi kuma gashi ya bayyana, ko bayyanawa ya kamata ya yi, shi kuma gashi ya ɓoye. Da ya tuno da wannan, ya tuno ne kahin ya yi ruku'i. Mi za ya yi? Mala ya ce a'ada alqira'ata, ya maimaita karatun da yi. Fa in kana zalika fi surati wahda, idan abin da ya ɓoyen nan ko ya bayyana sura ce kadai banda Fatiha, a'adaha wahdaha, ya maimaita ta ita kadai, wala sujuda alaihi, babu sujada akai. Me yake nuni? Ka zo a sallar magariba misali, a raka'a ta farko ka daga murya ka bayyana karatun Fatiha, kana cewa wala dallin amin, kawai sai ka ci gaba da karatu na sura a asirce bayan ya kamata ka bayyana ta. Kaga nan a Fatiha ba a samu matsala ba, amma ina matsalar ta zo? A cikin sura. To yaya za ka yi? Malai ce sai ka maimaita karatun sura, ka bayyana murya, ka ɗaga murya, ka bayyana karatun, babu sujada ta kabli a kanka ko kuma sujada ta ba'di a kanka. Kaga nan misali ne na inda ya kamata ka bayyana sai ka ɓoye. To ɗauki inda ya kamata ka ɓoye sai ka bayyana. Ka zo a sallar azhar, ka yi raka'a ta biyu, ka yi Fatiha, ya kamata ka ɓoye karatu, ka ɓoye karatu a Fatiha, kana zuwa sura sai ka ɗaga murya, sai ka tuno da ashe azhar ce kake. To a nan sai ka ɓoye karatu, sujadar qabli ko ba'di, wala sujuda alayhi, babu sujada ga mutum. An fahimci wannan da kyau? Wannan an gama bayanin me abin da ya shafi sura. Wa in kana fil Fatihati, amma idan cikin Fatiha ne, A'ada, ya maimaita karatun me? Karatun Fatiha. Wa sajada ba'da salam, sai ya sujada ba'da salam. Kaga baya malam ya tabbatar da cewa in ka maimaita Fatiha menene? Al-butlan ko? To amma nan kuma sai ya ce in ka manta bayyanawa ko ɓoyewa a cikin Fatiha, kai me? Ka maimaita karatun Fatiha, sai dai za ka yi sujada ta me? Ta ba'da salam. Amma kuma nan bai ce sallar ba ta ɓaci saboda kuskure ne ka samu. Tare da cewa in ma ka ci gaba baka bayyana ba, akan takaririn da ya muna a baya, karatun da muka yi a baya, ɓoyewa da bayyanawa ne ka bari. Kenan mi za ka yi? In bayyanawa ne ka bari, za ka yi sujada qabla salam. In ɓoyewa ne ka bari, za ka yi sujada ba'da salam. Kenan da ka takaita da wannan, ba sai ya ce ka maimaita rukuni ba, wanda maimaita shi yana isa sallar ta ɓaci. Shi yasa malamai suka ce hatta cikin wannan magana tashi akwai nau'i na mushkila tsakanin abin da ya takariri a baya, duk da cewa ana iya samun wani mahita da cewa abin da yasa ya ce nan ka maimaita saboda babi ne na kuskure da ka samu. To sai malai ya ce wa in fata bin ruku, amma idan ka riga ka wuce da ruku'i, kamar sai da kai ruku'i ko har ma ka wuce ruku'i ka tuno ya kamata ka bayyana ko ya kamata ka ɓoye bayan ka wuce da ruku'i, to mi za ka yi? Sajada litarkil jahri qabla salam, sai kai sujada qabla salam idan ka bar bayyana karatu ne. Wa litarki sirri ba'da salam, idan kuma ɓoye karatu ne ka bari, maimakon ka ɓoye sai ka bayyana kenan, to sai ka yi sujada ba'da salam. Wannan tare da cewa a jiya mun tabbatar da cewa aljahar wal israr sunna ce mustahabbiya, ko da ba kai kauli ko ba, saboda su babu komai a kanka. Sai malai ya ce sawa'un, daidai ne, kana min al-Fatiha, bayyanawar da ka bari ko ɓoyewar da ka bari, Fatiha ce, awi surati wahdaha, ko kuma sura ita kadai, ko Fatiha ce ita kadai, ko kuma sura ce ita kadai, ko kuma duka biyu din ne gaba ɗaya. An fahimci wannan da kyau? Kuna tare da ni? Tayyib. Mala ya ce wa man dhahika fi sala, wanda duk yayi dariya a cikin sallah, batalat, sallar ta ɓaci. Sawa'un kana sahiyan, duk ɗaya ne, daidai ne, a cikin mantuwa ne, aw amidan, ko kuma ma da gangan kai. Ma'ana malam yana tabbatar da cewa me? Dariya a cikin sallah mutlakan tana bata sallah, sawa'un cikin mantuwa kai ko da gangan. Sai malam ya ce wala yadhaku fi salati, ai babu mai dariya cikin sallah ma illa ghafilun, sai gafalalle, rabkananne, mutala'ibun, mai wasa. In ba mai rabkanuwa ba, mai wasa, babu mai dariya a cikin sallah. Malam ya ce wal mu'minu, shi mumini, idza qama lis salati, in ya tashi za yi sallah, a'rada bi qalbi, zai kawar da zuciyar shi, an kulli ma siwa Allah subhanahu, daga duk abin da ba Allah ba, zai manta da shi. Wa taraka duniya, zai yi watsi da duniya, ya bar duniya, wa ma fiha, da abin da ke cikin duniyar duk zai manta su, hatta yahdura bi qalbi, har ya halarto da zuciyar shi, ya halarto, ya matso, ya kawo a cikin zuciyar shi jalalallah, ɗaukakar Allah, subhanahu, da ya tsarkaka. Aljalal, girman Allah, ko ka ce ɗaukakar Allah, wa azamatahu, da girman shi. Zaka halarto da girman Allah a zuciyarka. Wa yarta'idu qalbu, zuciyar shi za ta yi karkarwa. Yarta'id shine yattari, zuciyar za ta yi karkarwa. Wa tarhabu nafsuhu, ran shi zai yi tsoro, min haibatillah, saboda tsoron Allah. Asalin haiba, Bahaushe yana fassara ta da kwarjini, shine haiba. Jalla jalaluhu, wanda ɗaukakar shi ta ɗaukaka. Mala ya ce fahadi, kaga wannan bayanin da nema, salatul muttaqi ne, ita ce sallar masu tsoron Allah.
In sallar ka ba haka take ba, ba kai matsayin almuttaquna ba. An fahimci wannan? Duk wanda bai kai wannan matakin ba, to baka kai almuttaquna ba. Akwai matsala, ya kamata a gyara. Nan ma yana tattauna mana matsala ce ta matsala ta dariya. Ibnul Munzir rahimahullah ya nakalto ijma'in malamai cewa duk wanda ya dariya a cikin sallah, bil ijma' da sallar shi ta lalace. Amma game da abin da ya shahi murmushi, wannan ya ce malamai da dama sun tai akan cewa, ko waɗansu daga cikin malamai sun tai akan cewa akwai sallar mutum. Shi yasa malai ya ce wala shay'a alaihi fit tabassum, babu komai akan mutum dan yayi murmushi. Murmushi kaga baya da sauti, amma dariya fa tana da sauti. Sautin nan suka ce akalla zai iya kai harafi biyu ko abin da ya wuce haka, wanda ya zamanto a matsayin magana ke. Da haka suka ce sallar babu ta da ijma'in malamai. Akwai wata matsala da malamai suka tattauna, fuqaha daga cikinsu har da fuqaha na Malikiya, suka ce wanda adda salasul qahqaha, muna da salasul bauli ai ko muna da salasul rih, kamar wannan shi dariya ce ba ta tsaya mu. Ha? Ya zo ya ce sai ka ce ango, wato ango ne bai barin dariya kenan. To wanda adda wannan matsala shi dariya ce ba ta tsaya mu, ya zai yi sallah? Kaga wanda yana da uzuri, suka ce hukuncin shi da hukuncin salasul baul, wanda yoyi tsari bai tsaya mai, wanda ya tsari bai tsaya, suka ce hukuncin su guda. To amma waɗansu daga cikin malamai sun ƙara tattauna wata mas'alar da ba wannan ba ta salasu addahi ba, kuma waccan wadda malamai suka yi ijma'i, shine mutum ya yi iyakacin ƙoƙarin shi ya tunkuɗa dariyar, amma ta gagare shi ta kubce mai. Mun fahimta? Kamar ba saboda gafala ba, ba saboda wasa ba. Muna fahimta? Ya yi iyakacin ƙoƙarin shi, wani abu ya faru na ban dariya, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙarin ya tunkuɗe, amma abin ya ci galabar shi har ya yi dariya. Ibn al-Uthaymin ya ce wannan arrajih, sallar mutum tana nan, ba abin da ya shahi ta, saboda abu ne wanda ya yi ƙarhinka. Abin da ya yi ƙarhinka kuma Allah baya kama ka da shi. Amma abin da asali, idan mutum ya yi dariya a cikin sallah, sallar shi ta lalace da ijma'in malamai. Wa buka'ul khashi'i fi salah, kukan mai jin tsoron Allah, mai mai da kanshi ƙasa ga Allah a cikin sallah, mughtafarun, wannan an yaye shi. Kasan idan mutum yana kuka, kuka nau'i nau'i. Akwai kukan da zaka iya mawala Allah rubuta abin da yadda yake yin shi. To kaga akwai nau'i kenan, kamar ya ƙara waɗansu haruffa, waɗansu babi a cikin sallah wanda babu su. To amma saboda jin tsoron Allah ne sai ya yi kuka. To malamai suka ce mughtafarun, wannan an yaye mai, babu komai a kan shi saboda jin tsoron Allah. Saboda akwai dalilai da ke tabbatar da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kamar yadda yake cikin ba'd sunan Ibn Majah, Abu Dawud da Tirmidhi da Sahih sun rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, aka shi yana kuka har ya kai ƙirjin shi na tafsa yadda ka san mai tukunya na tafsa. Duk da yake na ji wani ɗan takifi ya ce kuka a cikin sallah bid'a. To kaga sai a tambaye shi wannan hadisi, annabi me yayi? Wato jur'a ta matasa za ta baka mamaki. Haka kawai mutum zai ci shinkafa da wake, ya ɗora hura ya ƙoshi, kawai ya zo ya hau mimbari ya ta shirme. Yanzu mutum ya ce wai kuka a cikin sallah bid'a ne. To waye bid'a? Ga annabi yayi hadisi sahihi. Sannan kuma akwai asari na Umar bin Al-Khattab wanda ke cikin Sahih Bukhari. Abdullahi ibn Shaddad yake cewa ya ji kukan Umar yana cikin sallah, yana ƙarshen sahu, yana cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. To kaga annabi yayi kuma ya gudana sa. Wannan ya ga ce ka kilga wanda suna sallah suna kuka daga cikin magabata, ba za ka yi kirge su ba. Ma kawai wani ya duro ya ce bid'a ce.
Wala Allah ko baya samun yin kukan ne, shi yasa mai da shi biɗa. Kusa waɗansu suna irin wannan usulubi, ya abu ya gagare su sai ce biɗa ne. Irin waɗannan mutanen ne wani aka samu aka yi jarabawa tafsiri sai ya waɗi. Kamar masallaci ne aka gina babba, aka ce sai aka samu na malamai, kowa yana son a bashi masallacin, sai aka ce to sai an yi jarabawa. Da aka zo sai aka ce na daga cikin jarabawar sai an yi tafsiri. Saboda me? A nan ƙasashen mu yana daga cikin ayyukan da ake limammai suke yi mai a masallatai juma'a tafsiri. Da aka yi jarabawar ya ci maki dan da can, amma tafsiri sai ya waɗi. Mun fahimta? Sai aka ji kawai ya hau mimbari yana fatawar cewa tafsiri ma biɗa ne, annabi bai taɓa tafsiri ba. Shi ne wanda daga cikin malamai da labari ya isa gare shi, aka ce mishi wane ya ce tafsiri biɗa ne? Ya ce wane? Aka ce wane ce? Ya ce a ba wane ba. Aka ce wallahi ya faɗa. Ya ce to akwai dalili, ku je ku bincika. Malami ne wane, ba jahili ba ne. In kuka je yayi wannan magana, akwai abin da ya kai shi yi, amma ba wai jahilci bai kai shi. Ko da aka bincika shi an yi jarba tafsiri ne ya faɗi, kawai sai ya ce biɗa ne. Kaga wannan kuma ya zama son rai. Mala ya ce wa buka'ul khashi'i fi salati muhtafar wa man ansata, wanda yayi shiru, li mutahaddithin, ga wanda yake karatu, ga wanda yake magana, wani yana magana sai kai shiru kalilan kaɗan, fala shay'a alaihi, babu komai akan mutum. Kamar mutum ne misali kana karatu sai hayaniya ta yawa sai ka ɗan yi shiru, tunda ko wanda in yana jin hayaniya bai iya karatu, ko kuma wani yake maka magana ma kana sallah misali sai ka ɗan yi shiru, wannan babu komai, babu komai a kanka. Bal waɗansu daga cikin malamai suka ce ko da shurin ya yi tsawo ma baka da komai, kamar yadda Imam Nawawi rahimahullah yake faɗi cewa ko da mutum ya ɗauki lokaci ne aka ɗan jima, aka jima ma ya yi shiru ɗin, babu komai a kan shi, fala shay'a alaihi. Wala Allah yana daga cikin ababen da 'yan malikiya za su iya muna naƙadi a cikin wannan karatu da muke na karatun Ahlari. Za ku ji muna kama ganin waɗansu malaman da ba 'yan malikiya ba. To su kuma ƙa'idar sun suna sharhin littafansu galibi a ina suke tsaya? A cikin da'ira ta malikiya. To mu da mun ɗauka maka mu cewa mu 'yan malikiya ba ne. A'a, dukkan malaman musulunci nastafidu minhu, muna fa'idanta daga gare su. Mala ya ce wa man qama min rak'ataini, duk wanda ya tashi daga raka'a biyu, qabla al-julusi, kahin ya zauna. Ya ƙa'ida mutum ya yi raka'a biyu zai zauna. Tayyib, da kai raka'a biyu sai ka tashi. Sai mala ya ce fa in tazakkara, idan ka tuno da zaman nan na tahiya da ka baro, qabla an yufariqa al-arda, kahin ya rabu da ƙasa, biyadaihi, da hannayen shi guda biyu, wa rukbataihi, da guwan shi guda biyu, raja'a ila al-julus, sai ya koma ya zauna. Idan ya koma ya zauna, wala sujuda alaihi, babu sujada akan shi. Mutum ne yana sallah, ya ɗago zai tasowa, hannayen shi da guwan shi guda biyu ba su rabu da ƙasa ba, sai ya tuno da ashe zama zai yi, to sai ya koma ya zauna, wala shay'a alai, babu komai akan shi. Sai malam ya ce wa in faraqaha, amma in ya rabu da ƙasa, hannuwan shi sun baro ƙasa, guwan shi sun baro ƙasa, tamada, ya ci gaba da sallah, walam yarji, kada ya dawo, wa sajada qabla salam, sai ya sujada qabla salam, wa sajada qabla salam, ya sujada qabla salam. Me yasa malam ya ce ya qabli? Saboda ya rage. Abu nawa ya rage? Shine abun tambayar ha?
At-tashahhud.
Da tahiya. Da zaman tahiya. Su ke ne bari. Dama wannan na san insha Allah za a kawo shi. Na ukun ne matsala. Ba kowa yake fahimtar an baro shi ba. Ha? Akwai na uku da ya bari. A'a, salatu ala nabi. Ba shi ba. Wannan ana magana raka'a ta nawa? Ta biyu. As-salatu ala nabi a raka'a ta biyu me? Wasu malamai ba su magani, wasu kuma suna ganin cewa mustahabbi ne ka yi shi. Akwai na uku. Mi kenan?
Wai motsa ɗan yatsa. In baka motsa ɗan yatsa ba, akwai wata kabli ko ba'adi akan ka kenan? Ha? Mi kenan? Me kace? Wace kabbara kenan?
Kabbara wanda zai yi abu.
Wadda?
Wanda zai zauna.
Yawwa, wannan ita ce sunna ta uku. Ai idan ya taso daga sujada ta biyu zai zauna. Zaman nan zai yi kabbara ko ba zai ba? To kawai sai ya miƙe tsaye. Kaga wannan kabbarar da ya ta tashi ce ba ta zama ba. Kenan ya bar tahiya, ya bar zaman tahiya, kuma ya bar kabbarar da ake yi. Mun fahimta? Da haka ababe guda uku ya bari. Da haka zai yi sujada qabla salam. Wannan maganar da malai ya kawo na cewa in mutum ya rabu da ƙasa, in ya miƙe a wannan halin, sai ya ci gaba da sallah. Idan ko bai rabu da ƙasa bai dawo ya zauna. Akwai hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda hadisin yake cewa idza qama ahadukum min ar-rak'atayn, idan ɗayanku ya tashi daga raka'a biyu, falam yastatimma qa'iman, bai gama miƙewa ba, falyajlis, to ya koma ya zauna. Wa in istatamma qa'iman, amma in ya riga ya kahu a tsaye, fala yajlis, kada ya koma ya zauna. Wa sajada sajadatai as-sahwu, sai ya sujada ta rabkanwa. Sai wannan hadisi ne wanda yake da'ifi. Duk da yake ba mamaki zaka samu Muhammad Nasiruddin Albani ya hassana wannan hadisi ne. Akwai dalilin da yasa Albani ya hassana shi, wanda yana da uzuri akan wannan, amma malamai sun tabbatar da cewa wannan hadisi da'ifi ne, bai kai matsayin hadisi ba hasan. Wanda ya inganta shine a cikin Bukhari da Muslim, muttafaqun alayh, da kuma sunan na Imam Nasa'i, hadisi Abdullahi ibn Buhaina, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga raka'a biyu ya miƙe, fasabbahu bihi, sahabbai suka ce mai subhanallah, famada, sai ya ci gaba da sallah. Falamma faraga min salatihi, lokacin da ya yi da sallar shi, sajada sajadataini qabla salam, sai ya sujada qabla salam. Tayyib. Malam ya ce wa in raja'a ba'da al-mufaraqa, amma idan mutum ya dawo bayan ya riga ya rabu da ƙasa, misali ya miƙe zar, sai aka ce subhanallah, sai ya koma kuma ya zauna. To shi yasa ya ce wa in raja'a, idan ya koma ya zauna ba'da al-mufaraqa, bayan ya rabu da ƙasa da hannayen shi da guwan shi, wa ba'da al-qiyam, bayan kuma ya riga ya yi tsaye, sahiyan, ya ƙara manta ya koma, ana ce mai subhanallah, sai ya manta cewa bai kamata ya koma ba, sai ya koma, aw amidan, ko kuma ma ya koma da gangan, malai ce sahhat salatuhu, sallar shi ta inganta. Amma wannan in yayi da gangan, ingancin sallar shi malamai suna saɓani akai. Amma nan malai abin da ya rinjayar cewa sahhat salatuhu. Dan haka zaman ka lahiya shine kada ka koma, saboda malamai sun yi saɓani akan ingancin sallar ka idan ka koma. Suka ce saboda lokacin da ka taso daga zaman nan, ka riga ka fara cakuduwa da me? Farilla. Da haka ba za ka bar farilla ba ka dawo sunna. Sai malai ya ce wa sajada ba'da salam, in ya koma to sai ya sujada ba'da salam. An fahimci wannan? Kaga idan ya zarce, mi malai ya ce? Qabli, kamar yadda ya tabbata a hadisin da muka karanta na Bukhari da Muslim. Amma sai ya ce in ya koma zai yi ba'adi. To a wasa ƙwaƙwalwa, me bambancin? Me yasa in ya koma ba'adi zai yi?
Saboda ƙarin tsayuwa da yi.
Malal, kaga in ya koma da mi ya baro? Zaman tahiya, a da me? Da tahiyar da kuma kabbara. To sai ya koma ya kawo waɗannan. Tashin nan da yi da koma da yi, ka ƙari ne mai a cikin sallah. Ƙa'idar kuma wali ziyadati sajadatani ba'da salam. Wannan shi yasa malai ya ce ba'di zai. To malai ya ce wa man nafakha fi salatihi, wanda yayi busa a cikin sallar shi, nasiyan, a cikin mantuwa, sajada ba'da salam, yayi ba'di. Nan busa abin da ake nuhi kamar mutum ya hura.
Kawai mutum ya to wannan da kai, mala ya ce in ka yi shi cikin mantuwa za ka yi sujada ba'da salam. Wa in kana amidan, in ka yi da gangan, batalat salatu, sallar ta ɓaci. Malaman da suke ganin wannan suka ce abin da ya sa sallar ta ɓaci, in ka ce ka gana ya rubuta shi harafi biyu, suka ce kenan ka yi ƙari a cikin sallah. In cikin mantuwa ne ka yi ƙari, tun da ƙari ne ko za ka yi mai ba'da salam. Shi yasa malai ce sujada ba'da salam. In da gangan ne kai ƙarin abin da baya cikin sallah, me hukuncin sallah? Batalat. Shi yasa malai ce ta ɓaci. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa to wannan harufan da kuka ce za a iya rubuta su, wani yare ne? Ha? Kaman kai fu, fu din na wani yare ne? Larabci ne ko Hausa? Ga wannan ya ce yaren kowa ne. Sheikh al-Islam ya ce wannan baya cikin, ba a ɗaukar shi magana. Sannan bugu da ƙari yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne a cikin Sunan Abi Dawud, a cikin salatul kusuf, Annabi ya yi sallah, aka ji hatta kana yanfukh, yana annaf, aka ji yana huci, yana hurawa a cikin sallah. Kabli ta kama shi ko ba'adi, ko sallar ta ɓaci, ko ɗaya ba yi ba. Da haka magana mafi inganci wannan baya ɓata sallah dan mutum ya yi irin wannan. Shi ne magana sahihiya. Wa man atasa fi salati, wanda ya atishewa a cikin sallar shi, fala yashtaghil bil hamd, kada ya shagaltu da cewa alhamdulillah. Wa yaruddu, wa yaruddu ne ko wala yaruddu? Alkanawi, a nusra kam ya akwai? Ha? Wala yaruddu. A taka nuska me akwai? Wala yaruddu. To a wannan karamar kuma sai aka sami wala yaruddu, wa yaruddu. To akwai lamun a nan. Wala yaruddu, ba zai maida ma ala man shammatahu, wanda ya mai fata alheri. Ka sai mutum ya atishewa, yakan ce alhamdulillah, ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ko ya ce alhamdulillahi ala kulli hal. Wannan duk hadisi sun tabbatar da wannan. To wanda yake kusanka zai ce ma me? Yarhamuka Allah. To kai kuma zaka maida mai ka ce yahdikumullahu wa yuslih balakum. To kai da kanka in kai atishewa, mala ya ce fala yashtaghil bil hamd, kar ka tsaya shagaltuwa cewa zaka ce alhamdulillah. Sannan kuma ko da wani ya ce ma yarhamukallah, wala yaruddu ala man shammatahu, ba za ka ce mai yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Mun fahimta? Mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku, wala yushammitu atisan. In kuna sallah tare da wani sai ya atishewa, sai ya ce alhamdulillah, kai ba za ka ce mai bai yarhamukallah. Mun fahimci wannan? Sai ya ce fa in hamidallah, amma idan da mutum yana sallah ya yi atishewa ya ce alhamdulillah, fala shay'a alayhi, babu komai a kan shi. A nan akwai matsaloli. Matsala ta farko da mala ya ce fala yashtaghil bil hamd, kada ya shagaltu da cewa alhamdulillah. Sunna ta tabbatar da cewa kana cewa alhamdulillah. Akwai hadisi na al-Imam Muslim da al-Imam Abu Dawud, hadisin Muawiya ibn al-Hakam. Yace an zo ana sallah, a lokacin ana magana cikin sallah, shi bai san ba an hana. Yace can wani ya atishewa ya ce alhamdulillah, sai ya ce mishi yarhamukallah. Da aka yi da sallah sai Annabi ya hana shi, yake ce mishi wannan sallah din la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, ba abin da ya dace a yi a cikin sallan nan na maganganun mutane. A za ka yi tasbihi ne da azzikir da kaza da kaza. Suka ce a nan kaga shi da ya ce mai yarhamukallahu, Annabi ya hana shi. Mun fahimta? Amma shi da ya ce alhamdulillah, Annabi bai hana shi ba. Da haka ya zama mai sunna taqririyya. An fahimci wannan da kyau? Abin da ke sa kai ba za ka ce yarhamukallah ba, saboda Annabi ya ɗauki wannan, ya ɗauke shi a matsayin magana ce ta mutane, ya ɗauke ta a matsayin magana ta yau da kullum.
Shi yasa ya ce inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Da kai ba za ka ce mai yarhamukallah ba, ko da ya ce mai yarhamukallah ka kuma ba za ka ce mai yahdikum Allah wa yuslih balakum. Amma cewa alhamdulillah, tunda wancan sahabi annabi bai mai inkari ba, to da tunda annabi bai mai inkari ba, ya nuna ana iya kai. Hadisi na biyu, hadisin Rifa'a. Aka zo ana sallah, yana ɗagowa daga ruku'i sai ya atishewa, sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Aka yi da sallah, annabi ya ce manil mutakallimu anifan, wane ne magana yanzu ana cikin sallah? Sai ya shuru ya dake, bai ce gobe ba. Aka ƙara, wane ne ya magana? Wane ne ya magana? Ya ce ya Rasulullahi, ni ne, amma ba abin da ya kai ne wannan sai sun alkhairi. Ya ce kalman nan lokacin da ka gaye ta, na ga mala'ika 30 da wani abu suna gaugawa, kowa yana son ya riga rubuta ta. To a nan kaga yayi atishewa, yayi wannan hamdala ne. Da haka da wannan malai suka ce idan mutum yayi atishewa yana sallah zai ce alhamdulillah. Mun fahimta? Amma dai ba zai mai dama wanda ya mai saboda wannan in ka ji wani ya kai ba za ka ce mai yarhamuka Allahu ba, saboda annabi ya hana Muawiya ibn al-Hakam yayi wannan. Tayyib, sai malai ya ce wa man tasa'aba fi salah, duk mutunan da yayi hamma a cikin sallah. Ko alamun hadari ne? To mu kwana nan. Gobe insha Allah ta'ala sai mu dora. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.